Abun da muke buƙata, yadda suke ɗaukan ɗiyansu aiki, su zo su ɗauki makiyayan nan aiki hakan ga, su sa ɗiyansu karatu, abun da ƙasar ga abun da ake yi a ƙasa yadda suke sani mu ma mu sani haka. Akwai mai, akwai zina, albarkatun ƙasa, babu abun da babu cikin ƙasa. Amma ba abu guda wanda muka san miye ne ake yi da shi. Ba mu san mu in ba mu zo ƙasan itace mu zauna ba mu san da mu da dabbobin guda muke. Babu dabba, ina wurin kiwo? Babu wurin kiwo, sun amshe daji sun sare. Babu burtulin da za mu bi. Soja ya amshe shanu, 'yan banga su amshe, 'yan bindiga su amshe. Ina ne za a bar? Babu duki. Me yasa ya kawo muke rigima? Saboda rashin karatu. Babu karatu, dukkan muna babu mai karatu guda guda wanda zai samu ya tafi wata ƙasa ya ɗan zauno ya yi karatu, ya ɗan yi karatu haka nan abu ya ɗan samu abun da babu mutane masu yawa. Duk wanda kaga ya yi karatu tana yiwa ko wani minista ko wani ma'aikaci yana arme washi bahillata ne, wani wanda yake kusa da hukuma ya ɗan samu karatu kaɗan. Amma mu da makiyaya da muke daji ba wanda yake da karatu. Sannan mutum ko yana da girma ana iya karantar da shi, ana iya koya mai aiki. Ko doka ta ce su koya ma mutane aiki, su riƙe su, su tsare su, su tsare dukiyarsu. Babu wannan. Yanzu nan mu ba mu da tsaro, ba mu da wani abun da za mu ci, ba mu da abun da za mu kalla, babu shi. Daga mu sai itace, sai bindiga da muke riƙe. Wani shanu gare mu yanzu?
Shanun da sojoji na an
Sojoji su amshe, kana ji, su gimba, su SAS ɗin nan. Mutanen da suke SAS wannan, duk sun amshe shanun nan. Duk shanu sai inda ruwa suke yi. Rayuwa da muke yi nan ga daji, in kana yanzu da sanuwa guda kana iya ka saida ta, ko kana da uku ka saida guda, mu taru nan mu rarraba kuɗin mu sayo wani abu a ci. Wani ɗan majalisa ko wani gwamna yakan iya ba mu 100,000, 200,000 in ya ga abun kaman bai yi, an matsa ma wajen shi. Yanzu gwamna ko wani mutum, ni wanga abun da kake gani ya fi ƙarfin gwamna. Shugaban ƙasa kanshi inda ya san meye ne a daji, meye ne ɗan adam yake, halin da ɗan adam yake ciki a Najeriya, da bai sa magana na ya tsaya ce gwamna ko wani mutum. Abun nan ya fi ƙarfin gwamna. Shugaban ƙasa kanshi in zai tashi tsanin sai ya nemi taimako daga wasu ƙasashe kamin ya iya gyara wannan abun. Kai da kanka ka duba ka ga mutane ne suke nan ga suna ɗauke da makami, babu wanda yake da wani abun da zai yi in ba ya riƙe wannan bindiga. Menene wani ne yake iya gyara su? Wani an kashe ɗan uwan shi, an kashe wani har mahaifin shi an kashe.